Zumuntar kenan. Episode 7. Episode na 7. Da ganin Walida kasan za a yi babban mace mai babban jiki, nan da 'yan shekaru ba mai cewa Abdullahi ya girme mata da shekaru ɗaiɗai har 3. Don ni kaina ta ɗara ni jiki da tsawo, haka yadda muke ƙaunar jininmu duka abin sha'awa ne wurin momin da ta haife mu, balle ga sauran al'umma. Duk kawaici irin na momi a wannan hutun na fuskanci ta ji daɗin zuwa na, domin ban taɓa kaiwa irin tsawon wannan lokacin ban je ba. Kwananmu 5 muka juyo Giwa da tarin tsarabanmu na tafiya makarantar kwana, a can muka tarar da Zanira ta riga mu dawowa tuntuni. Washe gari, Yaya Aliyu ya mai da mu makaranta, amma duk da kayan da muka samo bai rage komai ba a sayayyar da ya saba yi mana, bai fasa komai ba. To, haka rayuwa ta ci gaba tsakanin gida da makaranta. Duk muradin iyayenmu ya ta'allaka ne a kan mu ukun nan da muradin gina mana ingantacciyar rayuwa, kasancewarmu 'yan mata matasa kaɗai da ke gabansu. Ƙauna ce muke gani daga kowane ɓangare na iyayenmu. Gata na duniya babu irin wanda ba ma gani daga iyayenmu da kakanmu Hajiya da babban yayanmu Aliyu Haidar. Wannan ne dalilin da ya sa muka ƙara zage dantse don mu fita kunya su, mu ba mara kunya, mu nuna musu ba a banza suke wahalar da suke yi da mu ba. Insha Allahu sai mun sa su sun yi alfahari da mu ta hanyar ƙara zafafa wa kawunanmu da karatu. Sai dai gatan da ake nuna mana baya shafar tarbiyyar da muka taso a ciki, muka gada iyaye da kakanni, muka kuma tashi muka ga ana yi cikin gidan mutuntuni. Ta fannin Yaya Aliyu ya ƙara zage dantse da ƙoƙarin ganin na ƙara hazaƙa sosai da hikima da basira. Ba zan manta ba, a zangon karatu na biyu da na kai masa sakamako na na yi ta shida, sai ya nuna min ɓacin rai sosai, ya daina kula ni, ya daina shiga sabgata, ko kallon inda nake ya daina, ya daina siyo min gasasshen naman da ya zame min kamar jaraba. Maimakon hakan duk ya koma yi wa Zanira waɗannan abubuwan a madadina, ita da ta kawo sakamakon ta yi ta biyu. Duk na bi na damu, na shiga cikin kunci da takura na babu gaira babu dalili. Wannan ne ya zaburar da ni na takura wa kaina da karatu a zango na gaba iyakar iyawata, na kuwa kawo wa yaya sakamakon na yi ta uku daga cikin ɗalibai 60. Yaya Aliyu ya ɗaga ne sama yana juyi da ni a falon Hajiya, kayan daɗi da nama kuwa sai da Hajiya ta yi ta faɗa, tana zai sangarta ni in na auri wanda ba shi da halin ciyar da ni nama kullum fa, in shiga raina abin da ya kawo man kenan. To a zangon farkonmu na sabon aji JSS 2, su momin ABU, Maman Kaduna da Yaya Hauwa, Anti Zainabu da matar Baba Barau Anti Marwa da matansu Baba Sadi duk suka yi bas guda suka kawo mana ziyara. Momin ABU rungume da sabon bebi ɗinta kyakkyawa kamar baban ABU. Ni dai na rungume shi na rasa inda zan sa kaina don farin ciki. Bakina kamar ya yage don fara'a, ina rungume da bebin na ce, "Waya sunansa momi?" Sai ko ta ce, "Ban sani ba, ni fa ba wurinki na zo ba, a ku sarkin magana." Na yi nare-nare da ido kamar zan yi kuka, Yaya Hauwa ta ce, "Rabu da ita Fa'iza, sunan shi Baban Kaduna," wato tana nufin Muktar, shi kenan. Na ce, "To ya waya za mu kira shi?" Ta ce, "Kowa a gida yana ce mishi Walid." Daɗi ya rufe ni, na ce, "Ye, mun samu Walid da Walida." To, ta fannin Fa'iz, karatun diploma a Kaduna Polytechnic ya sha masa kai a ƙoƙarinsa na hattama ND, wato National Diploma. Fa'iz wani irin mutum ne da baya son karatun boko sam. Diploma ma sai da suka takura masa su baban ABU suka buɗe mishi wuta.
Don bayan kammala sakandare ɗin shi a Madina, ƙin ci gaba yi kai dai ba shi da tuƙin mota. Duk wanda ke son zuwa unguwa, Fa'iz ne direbansa, ba sai ka roƙa ba, shi zai roƙe ka ka ba shi makullin mota ya kai ka. Babu yadda bai yi ba baban Muntari ya ba shi mota ya ƙi, don ya ce tuƙin mota ne yake hana shi karatu, don haka duka bus-bus ɗin gidan makullansu suna hannun Fa'iz. Kowa da yanayinsa, kowa da ƙaddararsa, to tuƙin mota shine ƙaddarar Fa'iz Muktar. Yana kwanan makaranta ne a Kaduna Polytechnic, don haka yawancin hutun da muke zuwa muna samun sa'ida, ƙarshen mako ne kawai yake zuwa Giwa ya koma Lahadi. Wannan hutun da muke a zangonmu na ƙarshe na aji uku na ƙaramar sakandare, wato JSS, mun dukufa karatun jarabawar placement. A wani dare a hostel, wato ɗakin kwanan ɗalibai, na dubi Ummi wadda ke nazarin wani littafin Islamic Studies. Na ce, "Ummi, kin san tunanin da ya zo min kuwa?" Ta ce, "A sai kin faɗa," tare da rufe littafin da ke hannunta. Na ce, "Wallahi tunani na yi gara mu haɗa baki mu ƙi makarantar nan haka. Babu mai tunawa da mu fa, babu mai zuwa mana a kan kari ko akai-akai, komai mu ne ƙarshe. In ba don ma Yaya Aliyu da ke zuwa duk wata ba, ai da mun kaɗe. Kina da masaniyar cewa Zanira duk sati sai an je mata an kai mata girkin Hajiya da dambun nama? Gaskiya ni ba zan dawo ba." Sai ko Ummi ta ce, "Ni babu ma abin da ya fi ban haushi irin ranar hutu, kullum mu ne ƙarshen ɗauka bayan yunwa ta gama ƙwaƙwale mu." Na ce, "Abin da nake so ki gane kenan, kawai mu buɗe wuta mu ce mu sai Queen Amina College Kaduna muke so, inda Yaya Hauwa ke aiki. Makaranta ce ta haziƙai ƙwarai. Anti Hauwa ta taɓa gaya min ɗan JS2 a Queen Amina zai iya rubuta wasiƙa ba tare da kuskure ba, duk da ba ta federal government ba ce, wato ba ta gwamnatin tarayya ba ce." Ummi ta ja numfashi ta ce, "To shi kenan, sai mu bi ta kan Yaya Aliyu, shi kaɗai zai mana wannan ƙoƙarin, kuma shi kaɗai ne zai mara mana baya, amma fa cewa za a yi don muna son kusa da gida ne kawai." Na ce, "Ya Allah ya ga zuciyata, ni dai abin tarihi da alfahari ne a gare ni a ce na zamo ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar nan mai tsohon tarihi." To, ranar hutu muka shiga sallama da kowa kamar mun tabbatar ba za mu dawo ɗin ba, ba mu bar ko tsinkenmu ba, mu ne har da amsar adireshin wasu daga cikin 'yan ɗakinmu da 'yan ajinmu waɗanda aka saba da juna tsawon shekaru 3. Ya Aliyu ya ga kaya cancarkas, har da su loka da katifa da matasan kai, ya ce, "Ku lafiya, ina za ku da wannan kayan?" Muka ƙyale-ƙyale da dariya ganin yadda ya razana, muka shiga danna kaya a boot muna faɗin, "Mun yi sauka ne, Yaya Aliyu." Ya ce, "Aure za ku yi?" Sai muka haɗa baki wajen cewa, "Eh, yaya, makarantar ta ishe mu, aure muke so." Ya zuba hannaye a bonnet ɗin motarsa yana faɗin, "La ilaha illallah." Na ce, "Muhammadun Rasulillahi." Ummi ta ce, "Sallallahu alaihi wasallam." To, akan hanya muke yi masa bayanin shawarar da muka yanke. Ya ce, "Ke dai Fa'iza, ko dai don ki dinga cin abincin Anti Hauwa ne?" Na ce, "Wallahi a'a Yaya Aliyu, kawai ina so na zamo ɗaya daga shahararrun ɗaliban Queen's Amina College waɗanda tarihin Najeriya baya mancewa da su." Ya ce, "Na yadda da ke, ƙanwata." To, a falon Hajiya Yaya Aliyu ya tada zancen ranar da muka kwana 3 da komawa. Bashir da ya zo daga Kaduna ya ce, "Gaskiyar Fa'iza, don ko wannan jelar daga Giwa zuwa Gusau, Gusau zuwa Giwa ba ƙaramar hidima ba ce." Sai ko Fa'iza ce, "Wace irin hidima ya yi bash, tun da Allah ya hora abin da za a sayi man fetur da lafiyar da za a tuƙa motar, ba shi kenan ba? Kawai dai Fa'iza, jakar yarinyar nan, ka san ba son karatu take ba, shine ta zuge Ummi.
Don ita ma ta maida ta jaka kamata, amma ta ya za a ce wai makarantar jiha ta fi ta gwamnatin tarayya? Na san don su dinga ganin Anti Hauwa ne kurum. Aliyu ya sarin katse shi da cewa, ban tare hanzarinka ba Fa'iz, ban kuma ce Fa'iza mutunci ba, ba jaka ba ce, tun da uwarta ba ahalin Abubakar ba ce ko? Don haka Fa'iza ba mutum ba ce, amma da ka ce wai don su dinga ganin Anti Hauwa ne akan me? Shin watanni nawa suke sharewa ma a nan garin ba tare da sun ziyarce ta ba ma sun taɓa damuwa? Ko ka taɓa jin tsakanin Ummi da Fa'iza wata ta taɓa tambaya ta yaushe za mu je wajen yaya Hauwa? In dai ka ce maman Kaduna, to wannan sai in yadda. Kyaɓe baki ya ce, kai ai yaya Aliyu dama kullum kana bayan Fa'iza, ba ta taɓa yin ba daidai ba ka kwaɓe ta, ko me ta yi duk hukuncin da ta yi daidai ne a wurinka. Ya ce ƙwarai, faɗi da babban murya, yana bayan Fa'iza a kullum, domin da ka ƙi da kasu Fa'iza yarinya ce mai tunanin kanta, hikima da kaifin basira, ko daga kalaman bakinta za ka fahimci haka. Idan aka haɗa su da shekarunta, da wuya tunaninta in an auna shi za a ga rashin hikima a cikinsa. Kuma da kake cewa wani wai Allah ya hore kuɗin man fetur, to da Allah in tambaye ka, shin ka taɓa kashe ƙwandala ka sayi man ka zuba a mota ka kai ko ka ɗauko Fa'iza daga Gusau ko da so ɗaya ne? Ka taɓa kashe lokacinka ko da minti 30 ne ka je ka gano Fa'iza da Ummi a Gusau? Amma Zanira, ka gaya mana don Allah, sau nawa kake zuwan mata ziyara kowane zangon karatu? Koko ka taɓa kawo ƙwandala ka ba su kace su sayi sabulun wanka a makaranta? Amma Zanira, sau nawa kake sayan kaya ka kai mata Fa'iz? A wanda dalili don sun nemi sauyin makaranta za ka sanya baki? Don haka ba damuwarka ba ce, bai shafe ka ba, ina fatan ka gane. Fuska Fa'iz ta yi jawur da wannan wankin babban bargo da yaya Aliyu ya masa. Ya ce, amma ka san ni ba wani aiki nake ba baya ga karatu. Ina zan nemo kuɗin da zan rinƙa yi musu provision har su uku, kuma su suna da nisa. Yaya Bashir ya ce, wannan karatun naka ne kake kiran shi karatu? To amma a hakan ina kake nemo wanda kake yi wa Zanira? Ina kake nemo wanda kake ɗinka sabuwar shadda duk sati? Tukuna ma ina kake kai rabonka da ake baka na ahalin gidan nan duk wata? Ban ga amfanin mutum ya tsaya yana cacar baki da mutumin da bai san ciwon kansa ba irin ka Fa'iz. Sai ko Hajiya ta zaburo ta ce, ku kun san Allah ku kiyaye ni, haka kawai kun sa min miji a gaba kuna tsiga kuna tsatsaga kamar ku kuka haifi Fa'iz da Ummin. Sai ku bari in ya zo ya ce muku yana son ɗaya daga cikinsu, sannan ku yi masa wannan gore-goren naku. Yaya Aliyu ya ce, ai shi ma ba ya fara ba, ba ya soma ba Hajiya, ina, ai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Juma'ar da za ta yi kyau kuwa tun daga Laraba ake gane ta, abin da kai shi za a yi maka. Makaranta ce, ni Ali zan canza musu, zan ci gaba da kula da hidimarsu duka, ba zan bambanta ba, ba zan fasa ba, don ni irin nawa zumunci kenan. Duka ɗaya ake ahalin Abubakar, abu guda ne, ba na jikin jikina kawai ba, in har ina da iko sai in ko bana numfashi Hajiya. Ta ce, to Allah ya ba da sa'a, ga filin nan ga mai doki. Fa'iz ya ce, sai su kuwa Hajiya. Yaya Aliyu ya danna mai harara kamar ya je ya shaƙe shi, ficewarsa yana masa murmushin tura haushi. To, ina banɗaki ina wanka na ji wayar Hajiya na ta faman ringin, babu wanda ya ɗauka, ta yi taruri har ta katse, ta sake kama wani sabon kukan har tana neman ta sake katsewa. Cikin hanzari na ja tawul na ɗaura, duk jikina kumfa, na fito falon a guje na ɗauki wayar na amsa da sallama. Sai ko ga yaya Fa'iz ya sanya kai falon cikin kaftani na makubar shadda, ya yi shar kamar ango sabon aure. Shigowar tashi da tunanin yanayin suturar da nake ciki ya sanya ni rawar ƙafafu Tare da sarƙewa harshe wajen amsa sallamarsa.